اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Sanin mu da arzikin sake saduwa da ku ta cikin shirinmu na tambayoyi da amsoshin addinin musulunci, wanda ke zuwa muku daga nan gidan Rediyon Progress mita 97.3 a zangon FM da ke nan garin Gombe, tsakiyar arewa maso gabashin Najeriya. Kuma shirin ne da Sanata Muhammad Danjuma Goje, Sarkin Yakin Gombe, ɗauki nauyin kawo muku. Abubakar Yahaya sunana, tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa muke kasancewa ta cikin shirin domin an samu tambayoyin ku a warware matsaloli a addinance. Mai tambaya na farko a cikin shirin na yau, Malai na cewa, assalamu alaikum. Malam, wace shawara za a bai wa ma'aurata, musamman mata waɗanda suke sakaci har matan banza suke ɗauke hankalin mazajensu a waje?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. In an ce matar aure, shine matar da aka aurar da ita don ta yi zaman aure. Shi kuma zaman aure guri ne na ilimi, wanda bai kamata a dinga shigar da mata gidan aure ba tare da an gaya musu na farko menene aure, menene gidan aure, menene kimiyya da fasaha na zamantakewar auren ba, kuma ya za ta iya sama wa gidan tsari da yanayin da za a tabbatar wannan gidan aure ne. Domin gidan aure a nan ne ake ƙera ɗan adam, a nan ne ake sana'anta ɗan adam, a nan ne ake tarbiyya ɗan adam, a nan ne ake gina ɗan adam, a nan ne ake renon ɗan adam, kuma daga nan ake samun malamai, a samu shugabanni da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da ma'aikata. Duk kowa takamarsa an ƙero shi ne daga gidan aure. Kuma idan aka yi kuskure wajen ƙera mutum ɗin nan, ba a yi masa kyakkyawar ƙira ba, to za a samu matsala. To ma'aikatan wannan gida a matakin farko shine uwa da uba. Da haka ake cewa a yi aure na soyayya, kowa yana so aka yi auren. Tana son sa ta aure shi, yana son ta ya aure ta. Ba a takura masa ya aure ta dole ba, ba a takura masa ta aure shi dole ba. Abin da kake so kuwa za ka yi ƙoƙarin ka ga ka kyautatawa abin, ka farantawa abin, kuma ka yi haƙuri da abin. To sannan a koya wa miji ya san menene haƙƙin da Allah ya ɗora masa akan matarsa na ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, kayan tsafta, ilimi, magani, muhalli, haƙƙin kwanciyar aure da mutuntawa da darajtawa da tausayawa da nuna soyayya. Sannan a nuna wa mace cewa kin shiga gidan miji ne domin ki bauta wa Allah ta hanyar yin aure. Sannan ki faranta wa mijinki, ki faranta wa kanki, kuma ki sa ki haifi 'ya'ya masu daraja, masu tarbiyya, masu mutunci, masu ilimi, wanda za su amfani kansu da ƙasarsu da al'ummansu baki ɗaya. Kaga sai a koya mata abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa mace ta gari ita ce wacce in ka kalle ta za ta faranta maka rai, sannan in ka ba ta umarnin yi ko bari za ta yi biyayya, sannan in baka nan za ta riƙe maka amanar mutuncinta da dukiyarka. Ba za ta shiga ta yi wasa da mutuncinta ba don ta san mutuncinka ne, sannan ba za ta taɓa dukiyarka ba don ta san shi ne mafi darajar abin da kake takama da shi bayan iyalinka. To cikin farantawan nan, kalmar da ta ce man iza nazarta ilaiha sarratka, in ka kalle ta za ta faranta ma. Ƙarƙashin wannan malamai masana kimiyyar aure suka fitar da matsaloli masu tarin yawa. Suka ce na farko dai ka ga mace ba za ta faranta maka ba sai idan tana da tarbiyya, sai idan tana da halaye na gari, sai idan tana riko da addini da koyarwa addini, sai idan ta iya maganganu masu daɗi na soyayya da za su faranta rai, sai idan ta iya girki wanda zai daɗaɗa maka a baki, ta daɗaɗa maka a kunne, Da maganganu masu daɗi, ta daɗaɗa maka a baki ta hanyar girki mai daɗi, kuma ta daɗaɗa maka ta hanyar kallanta da za ka yi da ido, idonka ya ji daɗin kallanta, kunnenka ya ji daɗin maganarta, bakinka ya ji daɗin abincinta, hancinka ya ji daɗin ƙamshinta. To kaga matar da ba ta ƙamshi, kaga hancinka zai dinga yawan jin wari da samami, dole ka kyamace ta. Idan bata iya girki ba, bakinka zai dinga cin abinci mara daɗi, dole ka kyamace ta. Idan bata iya maganganu masu daɗi ba, kunnenka zai dinga jin maganganu marasa daɗi, dole ka kyamace ta. Idan bata iya tsafta da kwalliya ba, idonka zai dinga ganin abin da baya so. To waɗannan abubuwan guda huɗu kuma su suke lalata aure idan ba su gamsu ba. Idan kunnenka bai gamsu da irin maganganun da take gaya maka ba, bakinka bai gamsu da irin abincin da take maka ba, hancinka bai gamsu da irin ƙamshin da take yi ba, idonka bai gamsu da irin kwalliyar da take maka ba, to kaga ai an samu matsala tun daga nan. Saboda haka dole ne mace ta tabbatar cewa waɗannan gabbai na mijinta sun gamsu da ita. Mijinta yana jin daɗin maganganunta a kunnensa, yana jin daɗin abincinta a bakinsa, yana jin daɗin ƙamshinta a hancinsa, yana kuma jin daɗin kallonta da idonsa. Ma'ana ta iya tsafta, ta iya kwalliya. Musamman kuma rashin tsafta ga mata yana daga cikin dalilin da ya sa mazan suke ƙaurace musu. Don waɗanda suke waje su dama tunda sun san nema suke, jan hankali suke yi, kaga ba za su bari karuwa ba ta bari ta yi ƙazanta ba. Dole ne kullum ka ganta kwas-kwas, ka ganta fes-fes, saboda so take ai a ce ta burge. To kuma ke ake so ki zama wa mijinki kamar fiye da karuwan nan a waje. Yadda take lankwashe-lankwashen jiki, take lankwashe-lankwashen murya, take fari da ido, take yin shiga ta tsitsoke don a ga abin da zai tayar da hankalin miji, namiji ya je kusa da ita. To ke ma duk an baki permission ki wannan a cikin gida, ke ma ki zama kina da wannan dabarun na wannan zamantakewar. In baki da su, to lallai kina kallo wata ran zaki asarar mijinki, ko ya zauna da ke haka ba dai gamsuwa ya ba, ko kuma ki ga yana ta yawace yawace, ko ya zama yana ta miki aure aure, ko kuma ya zama yana bin mata a waje. Akwai wani yanzu da yake da mata, to ita waccan matar, kasa akwai matan da suka fahimci addini bisa kuskure. Ita abin da ta ɗauka, in an ce mace mai addini, ana nufin wacce kullum ka zo za ka tarar da ita da Ƙur'ani, ko ka tarar da ita tana sallah, ko ka tarar da ita tana zikiri, ko tana wato yin wani abu dai na addini. Ita wai ba girki, ta ɗauka iya girki da iya kwalliya da iya tsafta da fari da iya magana da sa tsukakkun kaya da gyaran jiki, ta tana kama wannan ba addini ba ne, iskanci ne. Ita a fahimtar ta, ko miji za a wa wannan an yi iskanci. Ba za ta sa tsukakkun kaya da za su tayar da hankalin mijinta su faranta masa ba. Ba za ta yi dilka da halawa ta ciccire gashin jikinta, jikinta ya santsi ya kyau ba. Ba za ta gyara gashin kanta ba. Ba za ta yi shafe-shafen da za su sa wa mijinta ba. Za ta sa kaya da za su tsuke jikinta su fito da halittar ta mijinta ya kalla ya ji daɗi ba. Ta ɗauka wannan yan iska ne suke yi. Da haka kullum hijabi, niƙabi. A gidan ma ya sa mijin hijabi, a sa masa niƙabi. Da ka shigo, "Assalamu alaikum," an amsa maka, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh," sai ta koma ta ɗau ƙur'aninta.
Ya ga to ba masallaci ake ba.
Ai shi ne yake to yanzu wannan mata ka sake ta, a ce ka saki mai addini, kuma ka zauna da ita tana ta gana maka azaba cewa kai tun da sallah za a yi ta yi haka ake yi. Sallah ba an sa mata lokacin farawa da lokacin karewa ba? To ya za a ce kullum ba wani kyautatawa kawai, kuma gaci tana kula da addini? To kaga wannan ta fahimci addini a matsayin kawai shine ai ta sallah, ai ta azumi, ai ta zakka. Bata san cewa yin girki mai daɗi ma addini bane ga mijinta. Kwalliyar da zai sa mijinta ya ji daɗi shi ma addini bane. Iya girki, iya shiga, kallo na faranta rai, tsafta da kwalliya, maganganu masu daɗi, kyakkyawan tarba ga mijinta, yi masa abu masu daɗi na ci da na sha, duk wannan shi ba fa addini ne, amma bata fahimce shi a cikin addini ba. To saboda haka sai ya je ya auro wata, ya samo ko wata 'yar duniya.
Ita kuma to shikenan fa, aka zo aka fara karo. Wannan tana sallah, sai wannan ta tashi ta taɓa kwalliya, ta samu irin kayan nan da aka yanyanka. San su ɗinkin mata kullum sai kaga an yaga yaga da atamfar, an yi mata ta guntu guntu, kuma a zo har haɗa. To irin wannan ta samo siket ta tsuke, ta yi shiga irin ta inyamurai, irin ta irin wanda zaka ga dai ana yi ɗin nan akan hanya. Kawai sai ta ga mijin kuma ya fi karkata zuwa ga waccan.
To.
Ita take cewa fa tun da auro karuwan nan fa. Wannan ai.
Tana tunanin da niƙabinta da Ƙur'anin da zai.
Ce ba karuwa ba ce. Ai, ba tana sallah ba lokacin tana sallah. To lokacin sallah yayi za ta yi sallah, in lokacin a zikiri yayi za ta yi zikiri, amma kuma ita ta fahimci rayuwa fiye da ke. Ta ma fi ki fahimta addinin. Don ke kin wa addini fahimta ne ta gefe ɗaya. Ita kuma ta fahimci zama da miji ma addini ne. Kyautata wa miji addini ne, faranta wa miji addini ne, ibada ce kuma. Saboda haka sai ta fassara addini fiye da yadda kika ɗauke shi. Saboda haka da kyar aka wayar da kan wannan mata. Don sai da suka zo gabana ma da amaryar da uwar gidan da mijin. Tukunna ne mata bayani sannan ta fahimci. Kuma na ke cewa ai ba wai an hana ki yin addinin ba ne. A'a. Wato shi ma wannan abubuwan da kika ɗauka ba kya yi ɗin, shi ma addini ne. Ita mijin ko zuwa ya rungume ta fa zai mata ke ta dinga ganin kamar wani al'adun Turawa ne.
To.
Na ce to kaga akwai aiki akan wajen malaman Islamiyya. Ka a ce muku ku je ku kera yarinya mai addini, ku je ku dinga sa mata yanayi na cewa ba fara'a, ba sakin jiki, ba kwalliya, wai ita ba za ta yi ƙunshi ba. To in biki ƙunshi ba hannunki kamar na namiji. Ba za ta yi ƙunshi ba, za ta yi dilka ba, za ta yi halawa ba, za ta yi ci. Na ce a'a ustaziya.
Haka ake.
Shi ma ustazin ai, na ce su ma ustazan yanzu ai ana suna wayewa sosai.
Akwai Social ustaz.
Yawa, akwai ustaz wayayye wanda ba wani an ce ustaz yana nufin shi kenan ya zauna duk zunzun da gemu da yagaggiyar riga da hularsa irin tashi kafiya nacin nan da zulumbuwar rigarsa irin ta Saudiya.
Shikenan
Kaga ba irin wannan shine abin da ake nufi ba. So ka yi shiga mai kyau, kai kwalliya, kai tsafta. Abin da ba a so kawai shine kakkai abin da ya saba sunna ko abin da yake haramun ne a musulunci. Amma kai din ma, yanzu nan na ga wani ustazi ya burge ni. Wato sun taho da matarsa, shi yake riƙe da ɗan a hannu kuma yake riƙe da ɗayan a ya riƙe hannun ɗayan Yawa, ɗaya a ƙasa yana tafiya da ɗaya.
Ɗaya a sama, ɗaya
Matar kuma tana bin sa. To kaga wannan shine ustaz wanda ya san girman matarsa, kuma har yake ga shi ya kamata ya riƙe mata ɗa, kuma shi ya kamata ya ja ɗan maimakon ya batta da nauyin jan yara. Shi yana da ƙarfi da zai iya wannan aikin. Sannan kuma aka je za a shiga wani guri, sai da ta fara shiga tukunna sannan ya miƙa mata yaronsa ne bi ta a baya. Duk ya ja hankalinmu, mun ga cewa gaskiya to irin wannan ustazan ake so, wanda ba masu zafafawa ba, su tsananta iyalansu ba, waɗanda za su san addini fa akwai soyayya a cikinsa, akwai murmushi, akwai tsafta, akwai kwalliya, akwai sa turare. Yanzu wacce ta kawo mana ƙarar miji ta ce, "Malam, mijina yana da kirki, sai dai mugun ƙazami ne."
An samu matsala.
Ta ce kuma a kira shi a ce na ce masa ƙazami kuma a shiga matsala.
An samu wata matsalar kuma.
Ku dai dabara ku malam, ku ga ta yaya za ku ja hankalinsa. Ta ce abin da yake haɗa ni da shi, gashi da kirki, gashi da kula da iyali, ta yaba masa sosai. Ta ce amma matsalarsa ƙazanta, baya goge bakinsa, baya wanke kayansa, sai ya dawo daga aiki kawai sai ya bubbursuna ruwa a fuskarsa kawai ya fita. Ya zo kusa da mu yana tsami, yana wari. Mu kuma ba za mu ce miji yana wari ba, haka muke haƙuri mu ta shaƙa wannan warin nasa.
Allah sarki.
To shine muka yi madda hikima, aka gayyato shi ba tare da an nuna masa ga abin ba, aka kuma shigo masa da wasu dabaru da wasu hikimomi, aka fahimtar da shi amfanin tsafta din ba tare da an nuna matarsa ce ta kawo ƙararsa ba. Kuma ya gamsu, kuma daga baya ta ce ya gyara, an samu ci gaba sosai. Ita ma kuma aka ba ta yanayin da za ta iya jan, in ta ga hakan ta ja shi lokacin da ya zo kusa da ita, ko kuma ya ja hankalinta, ta sai da za ta yi ta kai shi ban ɗaki, Ta yi masa wanka da dabarun da ita ma za ta dinga jansa a jiki har a kai ga
Ta nuna masa dai ya fi burge ta a wannan yanayin.
Yawa, a wannan yanayin da sauransu. Kawai ta ce mu tashi mu yi wanka, ko ga ruwa can na kai mana banɗaki. Saboda haka tunda ya zo yana buƙatar ta, zai so shi ma a yi wankan, kuma a nuna masa wankan shi ma yana da alaƙa da abin da za a yi. Saboda haka sai a tafi banɗaki a je a yi masa wankan shi ma, har dai aka yi nasara. Saboda haka wajibi ne mata su dinga yin abubuwan da za su ja hankalin mazansu su burge su, domin su ɗauke hankalinsu daga waje. Kuma ku da kuke gidan kun fi waɗancan daraja, kun fi su mutunci, kun fi su kyau ma, kun fi su nutsuwa, kun fi su hankali. To bai kamata su su zo da wata sifa da za su ja na waje a ce ku kun kasa yin wannan sifar ba.
Na'am.
Da shi amfani da 'yan yatsunsa, domin su ma 'yan yatsun nan kamar lissafi ne, don kowane yatsa yana da gaba a sama guda uku. Kaga idan mutum ya ɗauki kan 'yan yatsunsa na hannu na dama, zai ga akwai gaba gaba har guda 15. Kaga in zai lissafa da shi, idan ya ɗora hannunsa ya yi tasbihi yana kirgawa, zai ga cewa duk sanda ya yi zagayo ya samu 15. Idan ya sake zagayowa ya samu 15. Kaga idan ya yi sau shida, kaga ya yi 90, sai ya 10, kaga ya zama 100. Suka ce abin da yasa ake so mutum ya dinga kirgawa da hannunsa, saboda hannun zai maka shaida a gaban Allah ranar alkiyama cewa ka ƙirga da shi.
Amfani da shi ƙwarai.
Shi ko carbi ga ba gan shi ba tunda ya koma inda ya fito. Shi ko hannunka, ko kura ce ta cinye hannun ko konewa ya, sai an taso maka hannun an da maka da shi. So da haka hannunka da kai amfani da shi a duniya, da shi zaka tashi ranar alkiyama ya yi maka shaida. Da haka aka fi so mutum ya ƙirga da hannunsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, ya ce ku dinga ƙirga tasbihi da hannunku domin zai muku shaida ranar alkiyama.
Na'am.
To malamai suka ce akwai wanda shi kuma yana da waswasi, baya riƙe abu, yana yawan mantuwa ko ya ta yawan nanatawa. Suka ce to idan zai yi amfani da kalkileta ko carbi domin ya bi wancan adadin na shari'a, shari'a ce ta ce ai 100, shi ko baya so ya wuce 100n, sai ya samu wani abu da zai nuna masa yayi 100 daidai. Kaga anan ya zamo ala ce ta dabtin abin da shari'a ta ce, wato kamar yi amfani da wani abin da ya taimaka masa ya bi shari'a. Shari'a ce ta ce ya 100.
Ya zama yayi ba kokonto.
Yawwa, to yake son wani abu da zai taimaka masa ya yi 100n nan daidai da shari'a ta sa shi babu kokwanto. Kaga kenan a lokacin ya zamo wato wasila ce zuwa ga tabbatar da shari'a, shine wato yin adadin da bai haura na shari'a ba. To suka ce in mutum yana da irin wannan kokwanton, to yana iya amfani ko da carbin ko da wata kalkileta wacce za ta taimaka masa ya yi adadin da shari'a ta sa shi. Wannan shine Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin Fatawa mujalladi na 10, shine Muhammad bin Salih Usaimin ya kawo a cikin wato fatawansa mai juzu'i 22. To sannan kuma na uku su ne malaman da suke ga kwata-kwata carbi, tunda dai za ka ga kusan kowane addini ma yana da carbi. In kana kallon masu Buda, za gansu da carbi. In kana kallon masu bautan abin nan na Indi, na China ɗin nan, su ma za ka ga suna da carbi. To saboda haka sai suke ga kamar carbi ya zama wata alama ce ta mariya kawai. Za ka ga wani ya ɗaura shi a wuya, wani kuma tunda ibada ce tsakaninka da Allah, shi kuma carbi so kake ka ƙirga abin da yake da adadi, kai adadin daidai. To me ya kawo rataya shi a wuya? Me ya kawo duk cikin jama'a dinga fito da shi ana burga da shi?
An fara barin abin da ya kamata.
Yawwa, maimakon mai da shi kalkuleta kawai ta lissafi, sai kuma ya zama alama ta addini. Ha wani guri ma ya ce ai ba shi da carbi.
Kaga ana nema a wuce da carbin daga kalkileta ya koma alama ta addini. Har ake nema a saka carbi a matsayin wani sign ne na musulmi. Saboda haka wannan shine malamai suka guda waɗanda suka kore carbi, suka ce to carbi fa ya wuce matsayinsa na kalkileta. Tunda wani ya taɓa tambaya wani malami, wai me hukuncin wanda ya zagi carbi?
A'a, to.
Yace, "Ah, carbin ma yanzu matsayinsa har ya kai da cewa ma Ka a zage shi.
an zage shi ko kar a zage shi.
Sai ya fito da nasa carbin ya zagi carbin, ya ce to ni ma gashi na zagi carbin. Carbi kai kalkuleta ce fa ta lissafi. Baka ga cewa an masa alama a 33 ba?
An yawwa
An masa alama a 33, an masa alama a 33. Saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce in an gama sallar farilla, wanda ya subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ya cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, za a gafarta masa zunubinsa ko ya kai yawan kumfan kogi. To wannan ne ya sa masu shirya carbi sai suka shirya shi akan wannan hadisi.
Aikinsa kenan.
Yau aikinsa kenan kawai ya taimaka maka ka yi lissafi. To amma ka mai da shi abin ɗaurawa a wuya, abin show, hawan zaka ga in ya sa fararen kaya sai kuma a riko farin carbi, in ya sa korayen kaya sai su riƙe koren carbi, in ya sa jajayen kaya sai fito da jan carbi. Kaga ya zama wani fashion. Har nan gaba ga an fara fashion na carbi shi ma, yadda ake fashion na kitso da fashion na kaza. To suka ce to a nan an wuce da carbi daga inda aka san shi, an mai da shi wani abu daban. To a lokacin ne suka ce wato in dai har haka za a yi da carbi, to ba shi da wani amfani, ya kamata a yi watsi da shi. Amma in carbi zai tsaya a matsayinsa na kalkileta ta lissafi, wanda in an sunna, tunda zikirin mun ce akwai mara iyaka, wannan baka da buƙatar carbi, tunda yi za ka yi ta yi ba iyaka. Mai iyaka kuma kana son carbi ya taimaka maka ka tsaya akan iyakar don ka saba shari'a.
Ka ɗauka ka ja.
Suka ce to in ka ja don ka tsaya kan wannan adadin babu komai, amma kada a mai da shi wani abu na riya, wani abu na nuna addini ko nuna ana zikirin. To wannan suka ce shine ya saba.
Na'am. To da fatan mai tambayar ta gamsu, kuma da wannan tambaya za mu aje shirin. A madadin hukumar gidan Progress wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, Sanata Muhammad Danjuma Goje, Sarki Yaƙin Gombe, Abubakar Yahaya da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, muke muku fata alkhairi. 08083688352 ita ce lambar da za ku aiko da tambayoyin naku an gaba. Wassalamu alaikum.